A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna son mu ba da wasu ayyuka da ake yi kullum kullum tun daga farkon watan azumi har zuwa ƙarshe. Kullum ana son a yi wannan aikin, ko mutum ya yi da safe, ko ya yi da rana, ko ya yi da yamma, ko ya yi da daddare. Wanda insha Allahu idan mutum yana yin wannan aikin ko ya sa a yi mashi, to insha Allahu ba ƙaramin jalabi ba ne sosai da sosai. Ana yin Suratu Yasin ƙafa bakwai, karantawa ake yi. Amma kamun a yi Suratu Yasin ƙafa bakwai ɗin nan, ana son a yi nafila raka'a biyu. Alam nashraha bayan Fatiha ana son a karanta ta ƙafa ɗaya. Iza ja'a bayan Fatiha ita ma ƙafa ɗaya. Bayan sallama sai a yi istighfari 100, la ilaha illallah ƙafa 100, salatin annabi ƙafa 100. To Suratu Yasin ɗin sai a karanta ta ƙafa bakwai. Amma duk mubin za a karanta iza waqa'atil waqi'a ƙafa bakwai. Sannan duk aya iza waqa'atil waqi'a ƙafa bakwai dai. Mun gane? Haka za a yi ta tafiya. Haka za a yi ta tafiya. Haka za a yi ta tafiya. Ma'ana za a yi ta tafiya misali tun da ƙafa bakwai ne, to haka ake son misali kuma a ce wannan Yasin ɗin an yi ta aikin har zuwa sati ɗaya. Tun daga Juma'a har Juma'a, tun in Alhamis aka fara har Alhamis. Duk dai ranar da aka fara to sai ranar ta zagayo abin da ake buƙata. Kuma bayan an gama wannan aiki ɗin, dan aiki ne na samun dukiya da kuma jarabi. Ana son a yi Suratul Malik ƙafa 160 karantawa kawai. Sannan bayan an kammala ana son a yi wannan, a ja wannan abubuwan a matsayin huɗuba. Na farko dai abin da za a yi, za a karanta in tastabtu faqad ja'akum fatahu ƙafa 100, wa taqdi lana jami'al hajati ƙafa 100, wa ja'altu lahu malan mamaduda ƙafa 100, wa tudahhiruna biha min jami'i sayyi'ati ƙafa 100, inna hadha la rizquna ma lahu min nafad ƙafa 100, wa tarfa'una biha indaka ala darajati ƙafa 100, ma inda kum min fadu ma inda ma inda Allahi baq ƙafa 100, wa tabaluguna biha qasr gayati ƙafa 100, wa fi ishtiradiha ƙafa 100, min jami'il khairati fil hayati wa ba'al mamati ƙafa 100. Wa tasibu ma iqazan wa hum ruqud, shi ma dai ana son a karanta ƙafa 100. Idan aka ci gaba da yin wannan aiki ɗin, fil hayati wa ba'al mamati shi ma ƙafa 100. Ya arhamar rahimin ƙafa 100. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatin tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati ƙafa 100. Sakallana haza ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun ƙafa 100. Sannan sai a ci gaba da karatu. Allahumma antal azizul kabirul malikul jabbarul qahharul qabidul al-mu'izzu al-muzillu al-qawiyyu al-matinu al-hayyu al-mumitu al-hayyu al-qayyum la ilaha illa anta subhanaka sakirli. Sai ka ambaci kaza wa kaza. Allah, abin da mutum ya ce Allah hore man kaza da kaza, sai mutum ya addu'a a gurin. Kama sakarta fir'auna da Musa alayhi salatu wassalam, wala yalli qalbuhu kama la yanta al-hadid li Dawud alayhi salam, fa innahu la yanqadu illa bi iznika, nasiyati fi qabdatika, jalla gina'ahu gina'u wajhika ya arhamar rahim, ya Rahman ya rahim kafa uku. Inna ma amru idza arada shani qul kun fayakun, shi ma kafa uku. Fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay wa ilayhi turja'un kafa 111. Ya galibu Ana son a yi shi 12,000. Wallahu galiban ala amrihi 12,000. Kataballahu la'aghlibanna ana wa rusulihi inna Allaha qawiyyun aziz ƙafa 12,000. Wa inna jundana lahumul galibun ƙafa 12,000. Wa huwal qahiru fawqa ibadi wa huwal hakimul kabir ƙafa 111. Ya Nasiru 111, 1111. Mate nasrullah inna ala inna nasrullahi qarib ƙafa 111. Nasrun minallahi fatahun qarib 111. Ya Musakkiru ƙafa 900. Subhanallazi sakallana haza ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ni amantu bi rabbikum fasma'un shi kuma ƙafa 111. Inna ashabul jannati na fi shughulin fakihun ƙafa 11. Hum azwajun fi zilalin alal ara'iki muttaki'un. Lahum fiha fakihatun lahum ma yad'un salam qawlan min rabbina wamtazu yawma al mujrimun ƙafa 11. Zallanna lahum faminha rakubun wa minha yakulun ƙafa 111. Idan aka karanta wannan alam na sharahan nan da aka yi nafila da ita da suratul nasari, to su kuma abin da za a zo a yi bayan an kammala su, sai a zo a yi su kuma ƙafa ɗari ɗari bayan wancan nafila da aka yi da su. Ya Shadidu 12,000, ya Ƙaharu 12,000, la ilaha illallahu ƙafa 100, ya Muzillu ƙafa 12,000, ya Azizu ƙafa 12,000, ya Latifu ƙafa 4251. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun ƙafa 41. To idan mutum ya yi wannan, ya kammala wannan aikin gabaki ɗaya, ana son inda hali ya sadaka a farko, yi sadaka a ƙarshe, sannan kuma yi sujjada, yi nafila raka'a biyu. To sujjada ta ƙarshen sai ya karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ƙafa 41. Idan da za a ce mutum a cikin wannan watan azumin ya wannan aikin zuwa na sati ɗaya kacal, zai yi mamaki matuƙar gaske. Wani shehin malaminmu ne ya ba mu game da yanayin hali da ake ciki na ƙasa da aka shiga na talauci da ƙunci da sauransu, a riƙa yin irin wannan ayyuka ɗin mai yawa, a yi ma Allah tawaru, Allah maɗaukin sarki zai iya jiƙan mu. Kuma mutane da yawa suna yi mana complain wai sai su yi ta addu'a su ji shiru. Gaskiya in ka ga kana yin addu'a kana jin shiru, matsala guda biyu ne. Ko dai watan tsantsar sallamawanka ya yi kaɗan, sannan kuma kana cin haram. Amma in dai za ka ci halal kuma in za ka yi addu'a ka riƙa sallama da Allah, Allah zai ji tausanka, zai yi maka wannan abun, kana da yaƙini, to za ka ga Allah ya maka. Sunana Muhammad Awal Abdullahi wanda aka fi sani da Mai Nasiha, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV ranar Talata ƙarfe 8 na dare, ana maimaici ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Jama'a ku ci gaba da bibiyar mu na tashoshinmu guda biyu, tagwayen tashoshinmu guda biyu a YouTube. Akwai Fassara Mafarki TV a YouTube, sannan kuma akwai Magani Media TV a YouTube. Dukkansu dai mallaka ta ne, kuma muna nan muna ɗora abubuwan da za su yi mutane amfani wanda ko da ba mu da rai za a iya amfani da su. Idan mutum yana son ƙarin bayani ko wata tambaya da wani abu da bai gane ba, ga lambar da zai buga na kira kawai. 08065723484. Bari in faɗi da Hausa: 081 080, ma'ana 080 65 sai 72 84, 65 72 34 84, 080 65 72 34 84. Sannan akwai kuma na WhatsApp, shine 081033371 sai kuma 87. Saboda haka wannan shine za a neme mu, kuma insha Allahu za a ji ƙarin bayani. Assalamu alaikum. Sannan mutane, idan mutum baya iya wannan aikin, to insha Allahu zai iya ya turo abin sadaka. Muna da yara da muka ajiye duk shekara wanda za su iya ma mutum yin aiki. Kuma mutanen da muka yi ma aiki a wacce shekarar da yawa sun bugo sun yi godiya, sun kuma sa albarka. A ko ina kake Allah yana nan, za a iya tsayawa a yi maka wannan aikin. Kuma wannan wuridin ga wanda ya saba auradu dan a ji 12,000 da sauransu, ba wani wannan za a buge shi da.